To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kano da Jigawa. Kai tsaye Baby Nice taku Universal gida gida, inda muke cikin labarin bazawara mai ƙuruciya. To, kun ji dai da labarin ta yake ta tafiya. Idan ba ku manta ba, kuna biye da mu, mun tsaya ne a inda aka yi ta ƙoƙarin yadda za a kaɗar da wannan ciki, abu ya gagara. Mun ji inda aka kira likitan, an ce mishi abu an yi so biyu, abu ya gagara, ya ba da shawarar cewa a je a yi wankin ciki. To daga nan me ci gaba da faruwa?
To jama'a, assalamu alaikum. To ana cikin haka sai ya kira shi, sai ya ce sai dai ai wankin ciki. Da kuma likitan ma ya musa daga baya, sai ya ce ai cikin ya zube, ƙarya nake yi. Sai ya ce ai ba ƙarya take yi ba, ga ta a kusa da ni. Sai ya haɗa ni da sai na ce ni ba abin da komai ina jin abin da nake ji da ba abin da ya canza laulayi komai ina ji. Sai ya ce sai ya bashi waya, sai ya ce sai dai a je ai wankin ciki. Ya tambaye shi nawa ake yi, sai ya ce gaya masa kuɗin. Ya ce gaskiya ba zai iya ba. Ya ce ya za a yi ya kakkashe wannan kuɗin a ce har yanzu abu bai yi ba. Ya ce shi kan ya gaji. Shi kenan sai ya ci gaba, sai ya ce min ai ya gaji, ba zai kuma kashe ko fucika ba. Na ce to shi kenan, kawai mu yi haƙuri, kawai ba mu san abin da Allah ya ƙaddara ba, kawai mu yi haƙuri mana tunda Allah ne ya ba mu. Na ce ba mu isa mi wa Allah wayo ba. Na gaggaya mai, ice ai shi kan ba haka muka yi ba, zan gani. Na ce me zan gani? Ice ai kwa zan. Kenan wulakanci wannan kwalliya da nake ba abin da na daina. Kar ki ce ma wai na daina saboda wannan ciki. Duk wuya da nake ji, duk inna yamma ta zan tashi in shirya, in yi wanka, in gama girki. Kuma in ran girki na ne ma, tunda shi baya dawowa in ya fita tun safen nan sai dare, to zan rarraba ko ba na jin daɗin jikina kafa ida ita da ni ban gama ba, da na riga na san shi halinsa, shi kuma mai son kwalliya ne haka. To zan yi kwalliyar amma wallahi ba zai yaba ba. Duk da saboda wannan ba zai yaba ba, zai kuma ba. In da ne kuwa na yi zai yaba har i ɗau ma abu i bani kuɗi haka, ya ce ya siyi kwalliyar, amma gaba ɗaya duk sai ya daina. In na yi ma a banza sai dai kawai kallon ya kawai da kai. Wai duk ma lokacin abin nan kuma na yi kyau ma fa a lokacin sosai, na yi kyau, amma wallahi duk sai ya daina wulaƙanci, kullum gaba ike yi. Ita ya daina cin abinci, ice ba zai abin nan sai da ciki yi wata an shiga na huɗu haka, sai ice ai aje ai wankin ciki. Na ce ai wankin ciki kuma? Ice i. A lokacin fa sannan ice za a yi. Na ce gaskiya ni kuma ba zan je a yi wanki. Na ce ni kuma ba inda zan je gaskiya, tunda abun ya yi nisa haka ya fara ya fara zama mutum. Ina jin motsi ma a lokacin. Na ce sannan kuma za a yi wani wankin ciki. Na ce gaskiya ba zan ba. Ice au ba za ki je ba, to za ki gani, tunda dai na gaya miki mu je kin ki, to za ki gani. Ice ma haka. Na ce to in ga alkhairi.
Kuma tun a wani lokacin da biki faɗa a gida ba?
Duk ban faɗa ba a lokacin, duk abubuwan da aka yi ban faɗa ba, ina tsoron faɗa. To sai na ƙi faɗa. Shikenan ku abin sa ya daɗa ninkawa, wulaƙancin ya daɗa ninka saboda na ce a'a. Ya daɗa ninkawa wulaƙanci na yau daban na gobe daban. In ya zo ya dinga chatin da 'yan mata, ina sheƙa dariya, sai dai in kalle in kau da kai, kuma ba zai shira da ni ba. Ba wata shira da za ta haɗa ni tsakanin ni da ya kallo kawai. In dai izo idan ci abincin nan cokali ɗaya cokali biyu ya kwanta, to ba zan fa kuma yi man magana ba. In dai neman magana zai ce zai tashi iban min ɗakin. Sai dai kawai in kalle shi, sai dai ko ina da wayata ni ma in ɗauko wayata in abin nan. In kuma ban da ita ko ba caji, in ba caji sai dai in ta kallon shi, tunani in tayya abu ya ishe ni idame ni. Ni kaɗai kuma in ya fita sai dare, to in zai fita nan da faɗa. Da faɗa muke rabu. To sai wulaƙancin ya ƙaru, ban isa ko magana babu tsakanin ni da shi. Ba wata magana mai daɗi, kullum sai faɗa. In zai fita da faɗa, ni dai abin idame ni na rasa yadda zan gashi a lokacin ita ma sai abokiyar zaman na ba ta yi min magana, in abin ta ita sai ta dinga gaba da ni.
Kaddara ko ganganci.
Yaran nata ma ba za ta bar ni su yi ba, to ni kaɗai sai in wuni a ɗaki haka, sai dai in ɗauko littafi in ta karatu haka, in na gaji in ajiye in bacci, in na gaji haka dai shi ma in ya dawo haka dai na dinga rayuwa kunci dai abin idaman na dinga rama rama nake, na dinga rama ga bana iya daman cin abinci, bana cin abinci gaba ɗaya, na dinga Maman mu ta gani ta ce me ke faruwa ne, ta ga sai ramewa nake yi ko da wani abu ne. Da dai na ƙi gaya mata, ƙarshe dai ni dai na ce bari dai in gaya mata kawai abin da yake damuna. Na gaya mata komai da muka yi da shi, ina kuka. Ta ce yanzu nan ke kuma kika yadda hakan ya faru har ya miki allura, yanzu kuma da wani abu ya same ki ba. Ta ce kuma kika ƙi zuwa ki ga nan. Ta yi min faɗa dai, ta ce kar in kuma irin wannan. Shikenan dai haka ta ce ki yi haƙuri, wannan ai a dama shi baya so haka ya ɓoye miki, kuma sai da kika shiga ike fito miki da halayenki. Na ce wallahi kin ga, ta ce ki yi haƙuri, komai lokaci ne, wata ran sai labari, kowa da irin tashi jarabawa. Ta yi min dai nasiha haka dai na haƙura na ci gaba da rayuwa dai ba daɗi, kullum dai faɗa, kullum wannan faɗa, kuma ciki girma yake, kallon cikin fa baya so wai daga kai ya kalle ni da wannan ciki.
Kaddara ko ganganci.
To shi abin ina damunsa. To shi kenan kuwa har Allah ya sa lokacin abin nan, to da i wata 7 haka sai na kama rahin lafiya kamar wacce zan haihu, sai ya ce in tafi gida. To tun kafin ma a hakan sai dinga in tafi gida zai ina min barazana haka zai sake ni. Haka sai na ce masa wallahi ko ka sake ni ina nan a gidanka ba in na zani sai na haifi wannan ciki. Na ce ba in na zani sai na haifa. Na ce masa ai ba ni ba da shi na zo ba. Na ce don haka sai na haife zan tafi. Na ce ya ce wallahi sai na tafi, ni kuma na ƙi tafiya.
Kaddara ko ganganci.
Ya gaji dai da iga ne masa barazan, na ce masa ko ya rabu da ni ba zan tafi, sai ya haƙura. Da wulaƙancin kuma bai daina mun ba, haka dai na dinga haƙuri ina ramewa haka dai na yi rashin lafiya sai na tafi gida. Da na tafi gida jiya haka sai da na yi sati, da na ɗan samu sauƙi sai na ce masa zan taho. Sai ya ce ai kan in da taho kawai in bari sai sannan na haihu. Ni kuma ga gida ba nisa fa tsakaninmu. Sai na ce gaskiya tahowa zan yi kawai. Sai ya ce ai ban isa in taho kuma in zo in kwanta ba, dole sai na yi aiki in na zo. To a lokacin ma da muka je asibiti sai aka ce mun ƙara ruwa za a yi, sai ya ce shi fa bai da kuɗi, shi ba ruwansa ba zai iya ba. To wallahi sai da aka haɗa da nurse ɗin ta yi masa magana, ta ce masa kaga tana cikin wani hali gaskiya, kuma mun duba ta mun ga ba haihuwa ce, haihuwa ce amma ba yanzu ba, dole kuma sai an sa mata ruwa, tana fama da ciwo. Sai ya ce ai shi ba zai iya ba. Ta yi abin nan, ta ce gashi ma ko magana ba ta iya, tana kwance, ina shirin faso ma a lokacin ma. Ta ce gashi nan ma shirin su ma take saboda ba ruwa a jikinta, ka yi haƙuri kawai ka a siyo abin. Sannan da ya turo da kuɗi, ina faɗa ta tura masa da akawun ɗinta, ya turo mata da kuɗi aka siyo abu aka samu ruwa. Da ruwan ya ƙare sannan na samu ɗan sauƙin jikina, na je gida sai da na sati, sai na ce zan koma. Ice karin to daman in yi abin nan ina biyowa haka da daddare iga jikina haka. In ya zo ya duba ni ba zai kuma, in ya zo fa ba zai shiga ya gaida mamanmu ba, sai dai ya tsaya a ƙofar gida mu fito. Shi ba zai shiga gaba ɗaya, baya son mutane, ba zai shiga gidanmu ba, sai dai kawai tsaya a ƙofar gida in fito. In na fito in ya muka gaisa kawai sai in wuce, haka yake yi. To sai na ce masa zan koma, ai na ji sauƙin jiki na. Ya ce kan da masa gida in bari sai na haihu. Ni kuma na ce gaskiya ba zan ta zama ga gida ga gida in ta zama tunda na samu sauƙi, kawai gwara in komo nan ɗin.
Tunda ba nisa.
Eh, tunda ba nisa kuma ƙannena suna zuwa. Sai ya ce mun to wallahi ban isa in zo in zauna ba sai na yi aiki.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Kenan kwa na zo to ranar ma dai ina kwance haka zai iya bani kuɗin cefane haka. Sai na ce ka bata ta yi mana, in na daɗa ɗan jin ƙwarin jikina na yi nan gaba kwana 2 dai haka. Idan ma ya kama masifa shi fa isa wallahi in tashi in koma gida. Ni kuma na ce ba zan koma ba. Haka dai muka ta yi shi dai ina faɗa. Shi kenan ana haka sai kuma na abin nan sai muka ma tashi daga wannan gidan muka koma wani gidan. A nan dai ciwon sai ya tatsan min da daddare bayan na abin nan ciwon. To bayan na warke ma uwa ban yi ciwon ba kuma sai ciwon ya tashi shi na haihuwa gaba ɗaya. To lokacin ma ita ba ta yi min magana gaskiya.
Ita waccan aboki?
Eh, gaba take da ni tukuru. Ƴaƴan ma ba ta bari su yi min, to ni kaɗai ce a lokacin.
Amma tsakaninta da mijin kuma fa su kuma
A suna shira sosai, zaki ji har dariya.
Kaddara ko ganganci.
Wallahi shira sosai, abin ya juya. Shikenan ko na ce masa to ciwo ina ci na ta shiga ɗaki ta rufe ta kulle.
Kin ga she ni kaɗai, shi kuma bai da ba.
Mm.
Kuma gashi kusa da gida nake a lokacin. Sai na ce kuma ba zan iya tafiya ba, sai na ce to lokacin kuma sai layi na ma gaba ɗaya suka kulle min shi. Ba dama in kira gida bare barantana wani izo abin nan ko a tafi da ni.
Ya taimaka. Mm.
To ana haka sai gashi ya zo. Ina zuwa na ce to a kai gida ban da lafiya. Ya ce na je cire min za na ce gwara dai ka kai ni gaskiya. Gwara ka kai ni tunda dai gashi ta shiga ɗaki ta rufe.
Mm.
Amma mutuwa zan yi batta da matsala batta da damuwa. Na ce kawai ka kai ni gida. Sai kenan ya tafi ina faɗa ina zaki fa ga ciwo fa ina ci na amma faɗa ike yi.
To.
Ina dire ni ina sauke ni a ƙofar gidan. To a lokacin ma kai sai ya ƙwanƙwasa mata ƙofa tana buɗewa, me yasa kika rufe ƙofa haka, ga wannan mata da lafiya. Ta ce ai bata san ma ban da lafiya ba, kuma wuni ne fa ba lafiya a lokacin.
Mm.
Dama to a lokacin ma wata matar yayana ta haihu ita ma a ranar da safe ba rai.
Eh.
To ni ma kawai sai na abin nan. To ina zuwa gidan kuwa ina sauke ni ina shiga ma kawai sai na haihu. Ina ai ba su je ma gida ba, kawai sai suka ji an kira su a waya aka ce na haihu babu rai.
A gidan.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
To a lokacin ma ba a san ba rai ba, an ga dai bai motsa ba, mama na ta ebo ruwa ana duba ma sai aka ya fara sabulewa ma gaba ɗaya.
To.
Yaron duk ya kansa ma ya kukkuɓo gaba ɗaya ya fara sabulewa, duk fata jikinsa ta saɓule.
Inna lillahi. Mm.
Shikenan aka ce masa ta haihu, ana ce mata haihu ya ce to. Sai i juyo, ina juyowa sai ije abin nan aka ce amma ba rai, ya fara ma to Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya.
Ya fara jin daɗi.
Eh, ya fara jin daɗi tun da an ce ba rai.
Ƙaddara ko ganganci.
Kenan ije kanti ɗan siyo mini dai kayan shayi haka i kawo. Sai kenan gari i waye sai na ce to ban koma gida ba haka. Na ce sai na ɗan ji ƙwarin jikina. Kenan to sai na ce masa zan turo ƙanwata ta abin nan, sai ya ce kai a daren bayan na haihu, sai ya ce a daren a je a abin da yaron tunda ba lafiya bayan ya dawo.
Mm.
Sai ƙanin babana sai ya ce gaskiya inda daren nan ya za a tafi wajen binne yaro. To da ke gidan namu haka babban gida ne, sai ya ce wai a samu wani gurin a binne shi a daren. A gurin.
A gurin. Kai.
Eh, sai suka ce gaskiya ba za a binne ba.
Dai to shi dai ba ba rai ba tunda baya so kuma gashi ba rai ba sai ya haƙura ba.
Eh, baya so, eh, gaba ɗaya sai ya ce ai shi gobe ba zai fa samu zuwa ba.
Ah.
Sai aka ce kar i damu kawai ije. Ya ba za a haɗa a yi masa sutura a binne shi kawai a kai shi makabarta. Sai ya tafi. Wallahi ya ce sammako zai da asuba zai fita zai je wani guri.
Eh.
Wallahi har 7 ina gida. Dan a lokacin da na kira shi na ce ƙanwata za ta zo ta ɗeba min kayan sawa ina ɗakin, kuma shi a ƙa'idarsa in ina ɗakin mace ko bata nan a nan zai kwana.
Kuma bai
Ba zai sauya ɗaki ba.
na gane. Mm.
Ko bata nan ita kaɗai zai kwana a ɗakin, kamar in ya kwan ɗaya a na biyu ne bata nan to zai kan tunda a ɗaki na ike kin ga ika ni gida ban da lafiya, to da ikuma kin ga ai wani ne zai tafi wancan ɗakin, to a ɗakin zai i kwana.
Mm. Mm. Mm.
To sai na ce za a zo a eban mun tunda ka ce za ka fita, ka fita tunani na ma ya fitan ko tunda ya ce a sammako zai yi.
Mm.
To wallahi ina nan ina bacci ma ko tashi bai ba.
An yi jana'iza
Kuma sannan ma an kai ɗan an binne shi ma.
amma bai.
Eh, sai na ce masa za a zo a eban min kaya, sai ice ni fa ba na son irin wannan da sassafe ki fara kirana, ba na son irin. Na ce na ji ka ce na zata ma ka fita, ka ce da asuba za ka fita. I tsaki i kashe waya. Na ce ashe mutumin nan daman ina nan bai, na ce mamanmu, na ce ashe mutumin nan daman ina nan bai tafi ba. Ya ce min ba zai zo a yi sutura yaron nan ba.
Mm.
Ta ce ba komai. Ta ce ai da yaro ai shi ba shi da wani alhakin komai, Allah dai ya ji ƙanshi kawai. Kawai ki ƙyale shi da halinsa. Ta ce min haka, ta ce ba komai kar ki damu. Kenan ana cikin haka da i fita ya dare i dawo i fara faɗa me isa zan kira shi da sassafe. Isa zan kira shi, na ce to ai eh, ban koma ba ai sai da na daɗe a gidanmu.
Bayan kin koma kenan? Ok, na gane.
Ina gidan namu shi in ya zo to a lokacin sai in ce sai ya shigo, sai ya ce ba zai shigo gidanmu ba sai dai in fito ba. Sai dai in fito fa in shiga a daidaitan shin fa mu zauna mai kaman wannan izo shira. Ba zai shiga ba, eh ba zai shiga igai da maman ba, abin ina damu na ce to wai kai me isa ba ka shiga gidanmu ba, sai ka ce wannan za a kama shi baya so kawai ya shiga gida ma maybe wasu sun yi bacci ita su.
Haka kuke ba zai shiga gida. Mm.
Shi haka yake sai ya ce haka. Kuma wallahi an ta asama tunda na auri bawan Allah nan ban taɓa ganin ɗan uwan shi ba.
Ko ɗaya.
Ko ɗaya, ko wani abokinsa.
To dama ai kun ga ba ku bincike ba za ki gani.
Ko wani abokinsa.
Tunda kun jingina bincike.
Kaddara ko ganganci.
Ko wani abokinsa ban gani ba. Ai da aka ce malamin nan da ice zai abin nan.
Ko shi malamin ma bai
Bai abin nan ba. To ashe shi ma malamin baya ma neman sa kawai, sai dai in zai aure. Sai dai in zai aure kawai ya je ya kai masa kuɗi, ya kai ma kuɗin aure. Amma da azara an yi auren Ya yadda ya kai kuɗin aure.
Shi kuma ya kai kuɗin aure.
Shi yake kai ma kuɗin aure, amma sai i shekara ma malamin bai gan shi ba.
Sai wata auren te.
Sai wani auren, tunda shi ina aure aure gaskiya. To shi ma ashe haka ne. To shi ne he na ce masa, sai na ce kai ba za ka dinga shiga ana gaisawa ba, sai dai ka tsaya. Ice he kuma in dai ba zan fito ba, in muna wayar fa, in dai ba zan fito ba shi kuma zai tafi. To in na ga ni kuma dama in ya fito haka ina dan bani dan abin nan wannan zan yi wanka haka, a sayi abin yin wanka gawayi haka. In ya bani shi ne zan yi wanka haka na jego a lokacin.
Na gane.
To in ba dan haka ba zai fito, ni ma ba zan fito ba.
Shi sa kike Ke ma ba
To ya za a yi ma ba zai shigo ba, sai ya ki shigowa. To shine isa nake dan abin nan. To in na zo ba muka fara ishirin nan, ranar da na yi washe gari da ida da daddaren, sai ya fara min zancen zan kuma ko in ba in dai zan kuma, to fa shi fa kawai a haƙura.
Aure ya ƙare.
Aure ya ƙare. In kuma ba zan kuma ba shi kenan. Na ce to ni ta zan ce ma zan kuma ko ba zan kuma ba? Ai wannan na Allah ne. Na ce ai Allah ne mai yi ko. Na ce ni ba zan ma ƙarya zan kuma ba ko ba zan kuma ba. To wai hakan nan amsar da ban bashi ba shine abin nan shine ya fara, in dai zan dawo wallahi sai dai in allura. In dai ba zan yi allura ba to kan da masa gidansa. Da ya ce zan kuma haihuwa, sai na ce ni dai ban sani ba, sai dai ina Allah i. Shikenan. To in ya tafi gari, in dare i sai ya zo nan ma, sai in ya zo sai ya kama ce ya ce min ina da wata ma bazawara da za su yi irin auren a wannan ɗauki sanda da ake yi, yake gaya min. To ni kuma raina ya ɓaci kawai, sai na fita daga adaidaita na koma gida. Ya kira ni ya fara yi min rashin wulaƙanci don wulaƙanci don rashin mutunci. Ya za a yi ma haka? Ya zo har ina matsayin mijina in masa haka? Shi fa wallahi ya gaji da wannan halin na daman so ike na haihu. Na ce to so kake na haihu, me zai faru? Ni dai da na koma to sati 2, ai na koma gidan sati 2. Bayan na koma kuma da na sati 2 haka a gida, ya ce ko in koma kuma wanka ma in haƙura da shi kawai. Kuma shi ma in na koma ba zan ƙona mishi gida ba haka, sai dai in haƙura da wanka haka. Na haƙura dai sati na 2 na koma. To da na koma dai muka ci gaba da rayuwa dai, bamu daɗe ba haka sai bikin wata ƙanwata ya tashi. To bayan ya tashi haka sai ya ce na tafi ƙarfe 6 in dawo. To na ce to ya za a yi ƙarfe 6 na tafi, yaushe ma aka gama bikin na da? Ya ce ai kwa in dai na wuce haka kar ma in dawo in zauna a gida. Muka tafi aka kai amarya. To lokacin 8 ya wura haka sai mun da daman ana zuwa, saboda na san ga dokar da isa mini. Kawai ana zuwa ban ma daɗe ba kawai sai na taho. Sai na ce tafiya zan. Muka samu a daidaita muka taho. Muna tafi a hanya sai muka haɗu da shi. Shi a daidaitan shi ina gaban mu kuma namu ina baya. Sai kawai na yayi wannan abin nan, sai nake tunanin uwa in ya gani kawai mu shiga gidan tare, ai uwa ba matsala. Kawai sai na fita daga wannan a daidaita, sai kawai sai na shiga tashi. Sai na je sai na ce kaga mun dawo. Sai ice a'a, ƙarfe nawa? Duba agogon ki tukunna ki ga ƙarfe nawa. Sai na duba 8 da 'yan mintuna a lokacin. Sai ce ba kan magariba na ce ki koma gida ba? Sai na ce kaga yanzu muka da kai amarya, ko gida ban je ba. Sai ya kama faɗa, kar ki sake ki zo min gida, wallahi in kika zo gida ma ba za a buɗe miki ba, kar ma ki sake, kawai ki koma inda kika fito. Sai na ce ka yi haƙuri dan Allah mu ƙarasa. Sai ice wallahi in ba zai ɗauke ni ba kuma in na je ma gidan ba zai bari a buɗe ƙofa ba.
Me ya ja haka ne?
Ka dinga nai ta bashi haƙuri, ina cewa wallahi haka ya ja a daidaitansa ya kusa take mun ma kafa, ya figa da gudu ya tafi. Ina ta gudu ije i rufe gida kan zo. Ni dai na rasa yadda zan yi a lokacin, kuma a daidaitan da na sauka da yan uwana a ciki duk sun tafi. Ga a lokacin na rasa yadda zan, ina kan hanya sai na fara tafiya a ƙasa. Na ce ni kuma sai na je gidan sai dai in kwana a ƙofar gidan, ba zai iya. To lokacin ban daɗe da komawa ba kuma a ce abin nan har na dawo daga zuwa wanka. Na ce.
Ce ai kwa sai na je, sai dai in kwana ko a maƙotan ne in ma bai buɗin ba. Ina zuwa ina tafa kawai sai na samu wani adaidaitan sai na hau. Ina hawa shi kuma ashe ya kuma tsayawa a nan gaba a wani kemis. Ya hankalinsa ina kan hanyar iga ta inda zan bullo, kawai sai na gan shi a wannan kemis ɗin. Da iganni ni ma a cikin adaidaitan kawai sai kuma hawo adaidaita.
Nashi.
Eh, dinga muka dinga tserere da shi, na dinga cewa mai adaidaitan kai sauri, ba na son wani mutum isa ya abu ne. Ice menene ya biyo ki ne ke wannan? Na ce wani mutum ne ba na so i gani, kai sauri mai adaidaita. Na ga dai mai adaidaita mun shiga yashi haka baya sauri. Na sauka na ce kai bari ma ni karasa kawai da kafa. Wallahi an ta sama'u cire takalmi na gudu nake.
Sai falfala da gudu.
Gudu nake, gudu nake, ina haske ni, gudu nake ne maza. Ina zuwa na kwankwasa ƙofar, na kwankwasa ƙofar, waye su yaran suka fito da gudu suka buɗe min ne maza na wada ɗaki na haki sabi fa da kar a abin nan. Kuma wallahi kan tafi sai da na gama komai, duk abin da na san zai nema sai da na ajiye ne komai, saboda kar ma ice wani, saboda bikin na abin nan. Wallahi haka na abin nan izo ina zuwa idan ka fito ki tafi, fito ki tafi, ni kuma naki idin ga faɗa ina fito ki tafi, na ki tafiya. Shikenan sai na ce ai kwa sai dai in kai zaka kai ni da kanka, tunda dare yayi lokacin kusan 10. Yace wallahi sai na tafi tunda iran tsini, kuma na ce ba zan tafi ba.
To, na kenan.
Shikenan ko bayan haka shikenan bayan an yi haka kuma ya haƙura sai na abin nan. Bayan an yi haka washe gari kuma sai kama ice in tafi, nan ma na ƙi tafiya. Shikenan bayan an yi kwana sati 2 abin ya wuce, sai nan ma sunan wata yaya ta tashi nan ma da na je shine nan ma ice dai in kai ƙarfe 6, ƙarfe in kan magariba kai in dawo. To shi na dawo da wuri gaskiya, kafin ma i dawo na dawo. To wanki ibani a lokacin ban yi masa ba, na tafi sunan na ce in na da na yi mishi. To da na da lokacin sanyi ne a lokacin kuma ga sanyi haka, sai na ce da safe zan mishi. To tsabar rigima fa ga kayan shiga komai, wallahi kala ɗaya ne ta zama wankin nan. Ya izo ice zai sa, sai ita rabban wanke ba, ya fara faɗa, me isa kika abin nan, me isa biki mun wanki ba? Na ce kaga ka yi haƙuri, daman yanzu zan maka. Ya kama faɗa, me isa, zo wallahi sai kin bar gidan nan, fita ki bar min gida. Na ce da ka yi haƙuri yanzu zan wankin. Ice ba na son wankin, wallahi ko kin yi ma sai kin bar gidan nan, gwara ma karki. Na ce ka yi haƙuri ne ta bai haƙuri mutumin nan ya fita ina cewa wallahi sai na tafi, in ma na dawo wallahi ba zai kalli inda nake ba. Dama sai ike ya ce in tafi gida. Da na tafi gidan sai ya kira ni a waya, sai ne da ya kira ni a waya sai ya ce nawa kike so in miki? Ya na ce me fa? Ya ce sakin mana. Ya na ce duk yanna kai. Ya ce, ya na ce yi min ma ukun gaba ɗaya. Shi ne ya ce to ɗaya zan miki. To tunda yi min ɗayan nan shikenan ba. Na ce to Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ta waya ya kashe wayarsa, na kashe, shikenan.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
Wannan shine ƙarshen labari na.
To, masu sauraro kun ji ƙarshen labarin, da fatan Allah ya sa mu dace, sai kuma mun haɗa shiri na gaba.